أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Barkanku da ‘yan uwa masu bibiyar mu, yau ma kuna tare da mu a wannan feji namu na Darul Fikir, wadda muka saba muna gabatar muku da fasarsari na mafarki da fatawoyi wadda suka shafi addinin Musulunci, domin amsa tambaya ta wani ɗan uwa daga cikin masu bibiyar mu a wannan shafi namu na YouTube, wadda ya yi tambaya, ya rubuta cewa ya yi mafarkin ya saki iyalinsa, so kuma bayan ya rabu da ita ɗin, kuma a mafarkin bayan ya sake ta ɗin, sai kuma yake ganin cewa gashi nan suna kwanciyar aure da ita. To menene ma'anar wannan mafarki? Alhamdulillahi, malamai suka ce a mafarki idan mutum ya yi mafarkin ya saki matarsa, kai tsaye ba yana nufin saki ba ne. Yawanci mafarkin yana nuni ne a zuwa ga wani rikici ko saɓani da za a samu a cikin rayuwar zamantakewar aure ɗin. Don haka duk wanda ya mafarkin ya saki matarsa, ba yana nufin sakin ba ne, ba lalle iya zama sakin ba ne. Akwai wanda zai iya zama sakin, amma dai ba lalle sakin ba ne. Yana nuni ne zuwa ga samun saɓani ko wani rikici a tsakanin ita matar da shi mijin nata. Don haka sannan mafarkin sakin aure, idan mutum ya saki matarsa, yana iya sake nuni zuwa ga canji da za a samu a nan gaba a cikin zamantakewarsu ta aure ɗin, wato akwai wani canji da zai zo a cikin zamantakewar aure ɗin. Don haka canji ne wadda za a samu ba mai daɗi ba, ɗan lalacewar mu'amala ko rashin jituwa ko wani abu. Ana dai mutum neman mutum ya dage da yin addu'a. Sannan malamai suka ce mafarkin yana iya nuni zuwa ga barin wani hali ko wata ɗabi'a mara kyau zuwa ga mai kyau. Saboda ai kun ga duk macen da aka ce za a sake ta ko aka ce mata an sake ta, to ana mata ne kaman gargaɗi domin ta sake ta gyara, ta daina yin abin da ta san tana yin sa wanda ya zama ba mai kyau ba. Don haka wannan mafarki yana nuni ne zuwa ga samun wani canji da za a samu a zamantakewar aure ɗin. Sannan malamai suka ce shi kuma yin wannan jima'i da yake yi da matar a bayan ya sake ta, to malamai suka ce wannan mafarki yana nuni ne zuwa ga samun sulhu da dawowar soyayya a tsakaninsa da ita wannan mata tasa da yake zaune da ita. Don haka yana ƙara nuni zuwa ga dawowar alaƙa ne da kyautatuwar mu'amala. Sannan malamai suka ce a mafarkin saduwa da matar da ka ga ka riga ka sake ta a mafarki, to malamai suka ce yana nuni ne zuwa ga neman gyara da kusantar juna a tsakani. Ma'ana za a samu gyara ko wani daga cikinsu zai nemi a gaya mar kuskurensa ya gyara domin su kusanci juna. Sannan malamai suka ce a mafarkin yana ƙara nuni zuwa ga tunanin zuciya game da matar da kuma ƙauna a gare ta. Ma'ana dai zuciyarsa yana nuni zuwa ga tana ta tunanin wannan mata da ya saka, yana ƙoƙarin inda yadda zai yi ya dawo da alaƙar. Sannan malamai suka ce wani lokaci mafarkin yana iya nuni ne zuwa ga nadama ko buri na dawowa da abin da ya wuce na alaƙa. Ma'ana inda matar ba ta tare da shi, to yanzu mafarkin yana nuna yana ƙoƙarin sanya dawo da alaƙarsa da ita ko ta dawo ƙarƙashinsa. Sannan malamai suka ce idan akwai saɓani a zahiri, ba a mafarki ba, idan akwai saɓani a zahiri a zamantakewarsa ta auren shi da wannan mata tasa, to malamai suka ce wannan saɓani da yake gani yake faruwa a zahiri tsakaninsa da matarsa, to idan har ya yi irin wannan mafarki, malamai suka ce to matsalar za ta lafa da yardar Allah subhanahu wa ta'ala. Ma'ana wannan saɓani zai gushe, za a samu sauƙi in Allah ya yarda. Sannan malamai suka ce a mafarkin idan har da saɓani a zahiri, mutum ya yi mafarkin gashi nan yana jima'i da matarsa bayan ya sake ta, to malamai suka ce mafarkin yana iya nuni zuwa ga zuciya tana sha'awar zaman lafiya da gyara alaƙa. Ma'ana zuciyarsa tana so za ta dawo da wannan alaƙa, za a samu zaman lafiya, babu komai, abubuwa za su zo su zama tarihi insha Allahu rabbi. Idan kuma har ya zama babu saɓani a zahiri a wannan tsakanin nasu, To malamai suka ce a mafarkin yana misali a zahiri a ce babu saɓani, ba wani rashin jituwa ko wani abu. Da malamai suka ce a mafarkin yana nuni ne zuwa ga a fitowa daga tunani da fargaba kawai. Ma'ana dai shi wannan miji zai fita daga fargaba da tunani mara kyau da mummunan al'amari wanda zai zama ya shafi zamantakewar aurensu. Sannan malamai suka ce idan har mutum ya yi irin wannan mafarki, wannan wadda wannan magana ita ce ta ƙarshe insha Allahu rabbi. Idan har mutum ya yi mafarkin ya saki matarsa, sai kuma a mafarkin ya sake ta, sannan kuma yanzu ya ga suna saduwar aure da ita, malamai suka ce to mafarkin nan idan babu saɓani a zahiri, mafarkin yana zama gargaɗi ne da su kula da mu'amalar juna. In matar ce ma ta yi mafarkin mijinta ya sake ta kuma gashi yana saduwa da ita, to ana nuna mata da su kula da alaƙar su, su kula da abin da zai zo ya zama musu matsala ko damuwa a cikin zamantakewarsu ta aure. Don haka a taƙaice wannan mafarki yana nuni ne zuwa ga sulhu da sasantawa da ƙauna da dawowar alaƙa tsakanin junansu da kuma rabuwa da matsala a tsakanin zamantakewarsu ta auren. Insha Allahu rabbi za mu haƙura haka nan mu tsaya. Abin da muka fara daidai na alkhairi Allah ya ba mu ladansa, abin da muka kuskure saboda ƙarancin sani Allah ya sanar da mu ya fi mana. Subhanakallahumma wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.